A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ma ina tafe muku da wani sabon project, wanda wannan project ɗin task ne za ka je ka yi a TikTok. Na san yawancin mu gaba ɗaya muna yin TikTok. Don ma baka yin TikTok, na san kana da Facebook, kana da YouTube, kana da Instagram. To shi wannan project ɗin kyauta ne, ba a saka ko sisi. Ina so ku gane duk abin da za ku gani a wannan gida ko a gare ni, ba a saka ko sisi, kuma za ka yi abinka ka cire kayanka. Idan ka kai time ɗin da ya kamata ka cire, za ka yi withdrawal ɗin kayanka. So abu na farko dai, abin da nake so zan nuna mana a wannan project mai suna GCRN shine zan nuna mana yadda za mu yi register da yanda za mu yi task ɗin. Kun gane ko? Yanda za ka yi register da yanda za ka yi task ɗin. Na farko dai, wa'innan abubuwan guda huɗu, idan ka gama register, a ciki ne za ka zo ka yi task. Duk wanda ka taɓa, so za mu je zan nuna muku yadda za ka bi ka je ka yi task ɗin. Kuma zan dai ba da shawara ma dai a taƙaice, in kana TikTok duk ka yi shi ta TikTok duk ya fi, tunda idan ka taɓa zai kai ka inda za ka yi task ɗinka, ka kalli bidiyo ne, bidiyo ne kawai za ka kalla. Kana fara, kana shiga kawai ka ga ya fara, ka je ka yi liking, kana liking kawai ka yi screenshot, ka zo ka yi uploading, ka zo ka yi submitting, shikenan kawai ka gama ɗaya. Za ka yi guda biyar kullum, duk guda ɗaya kuma dala bibbiyu suke bayarwa. To za mu tafi kai tsaye mu rijista yadda kuma za ku ga yadda za ku yi. Amma akwai KYC. Shi KYC ɗin shi bai da wahala, kawai national ID ka za ka sa, sai sunanka, sai NIN ɗinka, shikenan kawai ka riga ka gama. Duk zan nuna mana yadda za mu yi successfully insha Allahu rabbi cikin sauƙi. So kai tsaye za mu tafi mu je mu registration. Akwai link a cikin wannan group, in a cikin group ne kake kallo na, idan kuma a YouTube ne akwai link a ƙasan comment section. So insha Allahu rabbi ka duba za ka ga link insha Allahu da link ɗin wannan group ɗin. Kuma da Allah ku yi mana liking, saboda wannan abu ne wanda al'umma za su amfana sosai. Minimum withdrawal dai $100 ne. Zan nuna mana a dala, bari zan nuna mana insha. Yes, minimum withdraw $100 ne. Kun gane ko? Idan kuka duba wannan turancin, gashi nan bayanan da suka mana. Tambaya ne ma na yi musu kuma suka yi min reply nan take. Kana yin tambaya za su maka reply, gashi nan. So kowane task dai $2 suke bayarwa, kuma task guda biyar ne, bidiyo biyar ne za ka kalla. Duk bidiyo biyar in ka kalla kana da $10. Gashi nan. Nan suka ce gashi nan, in ka kalli kaman bidiyo 20, kun gane ko? So kana da $100. Kun gane? Ma'ana in kai kwana 20 za ka ga kana da $100, tunda duk kullum za ka rinƙa tashi da $10 ne. Kun gane ko? Kana yin kwana 20 kana da $100, za ka kalla task guda 100. In ka kalla task guda 100, so kana da $200 a cikin wallet ɗinka. In kai kwana 20 za ka yi task, za ka kalli task guda 100, za ka samu $200 instantly a cikin wallet ɗinka. To daga nan kana da damar da za ka tafi kai making withdraw. Minimum withdraw $100 ne. To a nan za ka je, zan nuna muku yadda za ku je ku yi ma shi customer care bayani. So ku nuna musu account ɗinku, za ku musu screenshot ɗin ID ɗinku da kuma account ɗinku su gani. So daga nan automatically za su ba ku dama yin withdraw instantly. Kun gane? Akwai withdraw da na nuna muku a nan, na yi screenshot, gashi nan, na upline ɗina ne. So ya yi withdraw, gashi nan. Sai ku duba date ku gani, ga date ɗin da ya yi withdraw nan, ga komai da komai a cikin wannan project. Wannan project ana withdraw, ina so ku gane, za mu jarraba insha Allahu rabbi, mu ma muna da rabo za mu yi withdraw. Kun gane ko? Kuma USDT TRC20 za ka sa wallet address ɗin. Akwai wallet address ɗin da za ka sa musu TRC20. Kun gani, na already na yi KYC, na yi passing. So kuɗi na bai kai ba ne. Kun ga ina da $39. So ɗaya yana nan yana pending, sai an tantance shi sannan za a samu shi ya zama na cike. So nan guraren shine wajen da za ka sa withdraw password ɗinka, sannan sai ka sa amount, sai ka sa USDT. Kun gane ko? Sai ka yi requesting withdrawal. Wannan shine hanyar da ake withdraw. Wannan kuma task ɗina ne, kullum na gaya muku dala biyu ake bayarwa, gashi nan. So kai tsaye dai bari mu je mu registration. So wannan da kuke gani, za ku ga 370002 shine link wanda zaka danna ya je ka je ka registration. Wannan kuma da kuke gani, gashi nan na ƙasan nan, link ɗin nan shine in ka gama registration, so zaka dawo ka taɓa saboda ka sami daman yin login. Zaka sa details ɗinka, number waya kaɗai zaka yi amfani da shi, sai number waya kaɗai zaka yi amfani da shi, sai password. Za mu tafi kai tsaye dai in nuna muku kai tsaye. Gashi nan, zan taɓa nan, za mu tafi. So bayan na taɓa zai kawo mu nan guraren kai tsaye. So a nan guraren abin da ake so kawai ka yi shine Number wayanka kawai za ka sa a nan guraren. Kun gane ko? Number wayanka kawai za ka sa a nan guraren. So ni already na riga na yi registration kamar yadda na gaya muku. So amma zan saka number wayana saboda ku gane. Kun gane? Bayan ka riga ka gama sa number wayanka ka yi, kun gane ko? Bari in gama sa number waya. So bayan na riga na saka number wayana a nan guraren, so zan sa password. Password ku sa nambobi kawai. Kun gane ko? Ku sa nambobi kawai. Kun gane? So bayan kun riga kun gama sawa, za ku zo ku taɓa mene? Confirm. So za ku zo ku taɓa confirm. So za mu ɗan jira. Ina son ku gane, in kun taɓa confirm kuka ga bai wuce ba, kuka ɗan jira, kuka ɗan jira, kuka ga bai wuce ba, to akwai abin da za ku yi. Zan nuna muku abin da za ku yi. Nan guraren za ku iya taɓa shi ku sa ku mai da shi ba ƙasar Najeriya, amma zan nuna muku yadda za ku yi da American country za mu yi amfani, tunda Najeriya ba a ba su dama ba. Kun gane? So kun ga na tattaɓa bai yi ba ko? To bari zan yi refreshing kawai. So ga zan yi refreshing. To kun ga ya nuna min cewa kaman bai yi ba ko? So ya riga ya yi. Abin da zan yi kawai, zan tafi in je in yi login ne kawai. So in zan yi login kuma, na gaya muku zan yi minimizing in koma cikin group. Link ɗin nan da na ajiye wanda na ce muku login link ne, so shi zan sake taɓawa. Kun gan shi, gashi nan, wannan na ƙasan nan, to shi zan taɓa. Shi kuma zai nuna min page ɗin da zan saka details ɗin da na sa a can na yi login. Kun gan shi nan? So already ku nan gurin za ku ga baya a kan Najeriya, za ku gan shi a wani ƙasa, a baya kan English. Kun gane? USA kenan. To za ku taɓa nan ɗan tutan nan, wannan ɗan tutan in ya kawo muku nan, sai ku taɓa ya koma a ƙasan American, zai koma English. To nan za mu sa number wayan da na yi da shi. Kun gane ko? Bari mu sa number wayan. So wannan shine number wayan da na yi rijista da shi. So yanzu na kuma saka password ɗina. Kun gane ko? Nambobi na ce muku za ku sa a password. Nan guraren wannan verification code ɗin 82RG shi zan rubuta a nan guraren. Yanzu zan maimaita shi. Gashi nan 82RG. Kun ga na maimaita. To zan zo in taɓa login. Ga login nan, zan taɓa shi kamar haka. So bari ya, kun ga login successfully, kun gani? So na yi login successfully. So bari na yi saving ɗin shi. Kun ga na yi saving ɗin shi a cikin abin nan ɗina. So nan guraren abin da suke nunawa, sun nuna cewa suna inviting ɗina to in je in yi KYC. Kun gane ko? Zan je zan yi KYC. So kai tsaye zan nuna mana yadda za mu tafi mu je mu yi KYC. So idan za mu yi KYC, wannan bidiyon zai tsawo, ban so ya tsawo amma zai tsawo. So yadda za mu yi KYC, za mu tafi kai tsaye mu taɓa wallet. Ga wallet nan guraren, za mu taɓa wallet kamar haka. So ga wani guri nan da aka sa withdraw, kuna taɓa shi. Ayya, ba su nuna nan ba. So amma bari ina zuwa zan baya. So za mu yi baya, kun gane ko? So zan taɓa menu. So bari mu taɓa menu. So kun ga na taɓa wannan menu ɗin, sai ya nuno min nan gurin. To zan taɓa wallet ɗin nan. To na taɓa wallet, ga wani guri nan guraren, zan taɓa shi kamar haka. Za mu ɗan jira. So idan muka biyo ta wannan gurin da na gaya muku, muka taɓa menu, bari mu sake komawa baya ku gani. Mun taɓa menu, muna taɓa menu zai nuna mana nan. To wallet ɗin nan za mu taɓa. Muna taɓa wallet ɗin nan, za mu zo mu taɓa withdraw. Muna taɓa withdraw, in ya nuno mana nan, to za mu taɓa wannan guraren kamar haka. So idan mun taɓa, za mu jira. Ina son nuna muku abubuwan da ake buƙata kenan. Nan real name ɗinka, sunanka, tsantsan sunanka ake buƙatan da ka sa a nan guraren. So bari mu sa suna misali mu gani. So ga suna mun rubuta, kun gane ko? Nan NIN number, NIN number wannan za a sa a nan. Nan sai a sa ID card, gaban ID card, hoton ID card a nan a gaba. So nan sai mu sa hoton ID card a baya, na bayan ID card, sai mu submit. Kun gane ko? So muna yin haka shikenan, mun riga mun gama da ɓangaren KYC. So za mu koma mu je ɓangaren task. Ko baka KYC ba za ka iya task, amma ka sani in za ka yi withdraw dole sai ka yi wannan. To task na gaya muku nan za ku taɓa. Mun zo task nan za mu taɓa. So muna taɓa nan guraren, so zai kawo mu nan gurin kamar haka. Idan ya kawo mu nan gurin, za mu zo mu taɓa do task, gashi nan. So za mu sake jira. So gashi nan mun jira ya buɗe mana nan. To duk task ɗin da ka taɓa nan guraren duk ɗaya ne. Za mu zo mu taɓa wannan na farko kamar haka. So mun taɓa shi na farko, za mu yi ƙasa, ga wani guri nan guraren da aka sa claim, gashi nan claim. Za mu ɗan taɓa claim ɗin kamar haka. Kun ga ya nuna successfully claim ɗin. To za mu ɗan ƙara janyo shi, ga wani guri nan guraren da ya taɓa start, za mu taɓa, zai kai mu cikin direct, zai kai mu cikin TikTok. Kun gane ko? Da yake muna da TikTok, zai kai mu.
Belligol!
So kun ga ya kawo mu cikin TikTok.
Bellingham!
So bayan ya shigo da mu nan, gashi nan za mu yi tick. Muna yin tick a nan guraren, shikenan, sai mu screenshot kamar haka. Muna yin screenshot, za mu yi back. Muna yin back, za mu dawo nan guraren. Idan muka dawo nan, menene za mu yi? So abin da za mu yi na farko shine za mu zo ga gurin da suka sa submit nan, za mu zo mu taɓa submit ɗin kamar haka. Kun gane ko? Za mu zo mu taɓa submit. So muna taɓa submit nan guraren, za mu yi uploading screenshot ɗin da muka yi. Kun gani? Za mu jira shi ya buɗe. So wannan shine screenshot ɗin da muka yi, za mu taɓa shi kamar haka. To za mu jira shi zai fito nan gurin. So za mu jira shi kawai, za mu zo in mun ga ya hau nan guraren, kawai za mu taɓa submit. Muna taɓa submit, shikenan, mun riga mun yi guda ɗaya. Haka za mu yi ta yi har mu yi guda biyar. Kullum za ka yi biyar, kullum ka tashi ka yi biyar. To insha Allahu rabbi, idan ka yi, kawai za ka dawo nan guraren. So ina so ku gane, idan ka riga ka yi submitting, za ka sake back ne. Kana yin back, zai nuna maka nan gurin kamar haka. A no, kana yin back zai sake mai da kai ne baya can. In dai ka yi submitting, kana yin submitting, so zai maido da kai nan guraren. So zai maido da kai nan, sai ka ƙara taɓawa. Kana taɓawa, zai ƙara kai ka can gurin da za ka yi je kai. So zai sake mai da kai can. Ƴan uwa, kar mu yi wasa da wannan. Kun gane ko? Kar mu yi wasa da wannan. So wannan project ne wanda insha Allahu rabbi baka da ko sisi, ko baka sa ko sisi ba, kawai kallo kana shiga kawai ka je ka taɓa, ka je ka yi abin da za ka yi, shikenan. Insha Allahu rabbi, ka riga ka gama task, abin da za ka yi kenan. So Allah ya ba mu sa'a, ya sa mu dace baki ɗaya. Amin summa amin. Wannan shine ƙarshen bidiyon wannan project mai suna GCRN. So Allah ya sa mu dace. Idan mutum ya yi reaching wannan 100 ɗin, so sai ya yi min magana, zan nuna mishi yanda zai bi ya je ya yawwa. Idan za mu yi chatting customer care bayan wallet ɗinmu ya riga ya cika, so za mu taɓa nan guraren kamar haka. Idan mun taɓa shi, nan duka customer service ne waɗanda suke jiran ku. Da zaran kun tashi withdraw, ku yi musu magana. Kuna taɓawa, zai kai ku cikin WhatsApp directly, zai haɗa ku da customer service so a WhatsApp. Kun gane ko? So wannan shine insha Allahu rabbi. Da ya kai ku, an riga an gama. Bari ku gani. So za ku ga directly ya kawo ni cikin WhatsApp, ya yi linking ɗina to WhatsApp. So wannan shi. Yau bayan ya yi linking ɗinku to WhatsApp, za su ce ku yi musu screenshot ɗin ID ɗinku. To ID, abin da ake nufi da ID, in kana so ga ID ɗinka, za ka zo ka taɓa menu. Gashi nan zan taɓa menu, na taɓa menu. To wannan shine ID ɗinka, za ka musu screenshot ɗin wannan dashboard ɗin, za ka tura musu. Abin da kawai za ka yi kenan. Idan ka tashi withdraw dai kamar yadda na gaya maka, amma ka tabbatar ka yi passing KYC. Za ka zo ka taɓa, ka je ka in za ka yi KYC kenan, za ka zo ka taɓa wannan wallet ɗin, sai ka zo ka taɓa nan, sai ka je ka taɓa go, sai ka je ka rubuta sunanka, NIN number ka, sai ka sa musu hoton ID card ɗin, ka sa bayan, shikenan. Insha Allahu rabbi, wannan shine yadda ake rijista a wannan project insha Allahu rabbi. Sannan dukkanin mai neman ƙarin bayani kuma, so in Allah idan kana cikin group, so za ka iya min DM, sai maka bayani yadda za ka bi kai ma ka mori wannan tafiya. Insha Allahu mu gudu tare mu tsira tare. Sunan project ɗin nan kenan. So ba a saka ko sisi, ba a saka ko sisi. So Allah ya sa mu dace baki ɗaya. Amin summa amin. Numban Najeriya kawai za ka sa, ba wani abun da za ka yi, numban ka na Najeriya kawai za ka yi amfani da shi. Sai ku canza country saboda yaren ya zo daidai. Allah ya sa mu dace.